أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ci gaba da karatu cikin wani littafi na Mukarrar Tauhid wal Fiqh, daidai da malam yake cewa: su'alun, tambaya, man khalaqa samawati wal ard? Man, waye, khalaqa samawat, wadda ya halicci sammai bakwai ɗin nan, wal arda, da kasai guda bakwai, wa shamsa, da kuma rana da yake hudowa daga gabas ya faɗo a yamma, wal qamara, da wata da ke fitowa, wadda da wa'annan abubuwa ne muke iya sanin kwanakin da muke a duniya, muke iya lissafi da shi da ƙididdiga. Mala ya ce jawabun, amsa, Allahu, Allah ɗin nan shi ne allazi khalaqal arda, wanda ya halicci kasai gaba ɗayansu, allati namshi alaiha, wadda a kanta muke tafiya, a doron bayanta ɗan adam yake tafiya da sauran halittu baki ɗaya. Wa khalaqas samaa, kuma ya halicci sammai guda bakwai, ɗaya bisa ɗaya, ɗaya bisa ɗaya, hawan hawa, allati fiha shamsu, wadda a ciki rana yake, a cikin sama rana take. Wa khalaqal qamara, kuma shi ya halicci wata, allati, wadda a cikinta ne, fi allati fi sama, wadda ita ma a cikin sama take, kamar yadda rana a sama yake take, haka ma wata a sama take. Wa khalaqan nasa, kuma Allah shine dai wannan da ya halicci mutane baki ɗayansu, domin talikai baki ɗaya Allah ne mahaliccinsu, dabbobi da tsirrai Allah shi yake gudanar da lamarinsu baki ɗaya. Shi yasa Malam ya ce wa khalaqan nasa, Allah shi ya halicci mutane, wal jibala, ya ce kuma da duwar watsu, Allah shi ya halicce su baki ɗai. Wal ashjara, da ma wato bishiyoyi, shi Allah ne mahaliccinsu. Wa kulla shay'in, kai a rufe ma ƙofa, ya ce da dukkan komai, duk abin da mutum zai iya lissafi, zai iya kawowa, zai iya ƙididdiga, zai iya gani, zai iya taɓawa, Allah ne mahaliccinsa. Wa huwa allazi yunazzilu al-madara, Allah shi yake saukar da ruwan sama. Wa yarzuqu ibadahu, Allah shi yake azarta bayinsa da wannan ruwa da yake zubowa ya kwararo shi a ƙasa, sai tsirrai su wato amfana da shi, ɗan adam kuma ya amfana da sauran halittu su amfana da abin da wannan tsirrai suke fitarwa da shi, kuma su dogara da shi, su ci daga cikin wato wannan tsirrai ɗin, su sha daga wannan ruwa ɗin. Iko sai lillahi. Shi yasa Malam ya ce wa yarzuqu ibadahu, Allah shi yake azurta bayinsa, wa yu'afihim, shi yake ba su lafiya kuma yake yaye musu dukkan abin da ke damunsu. Ba mai iya yaye ma duk abin da ya shafe ka a nan duniya in ba Allah ba, domin shi Allah shi yake ɗora wa mutane rashin lafiya domin ya jarabce su, sa'annan shi yake yaye musu domin ya wato ba su dama su ji daɗin rayuwarsu kuma su amfana da wannan lafiya. Shi yasa malamai suka ce idan Allah ya ba wa mutum lafiya, ya yi aiki da shi a lokacin da ya dace tun kafin rashin lafiyar ta zo masa, domin idan aka ce bai da lafiya zai kasa yin wasu ayyuka na alkhairai. Haka ma mutum ya yi amfani da rayuwarsa tun kafin rashin rayuwarsa ta zo, domin idan mutum yana raye tabbas zai amfanar da jama'a kuma zai amfanar da kansa kafin rashin rayuwarsa ta zo. Allah ya ba mu ikon amfani da lafiyarmu da rayuwarmu Bisa yadda ya dace wajen ɗabbaka addinin Allah, wajen yin aiki na ƙwarai na gari. Sai malam ya ce wa yastahiqqu, shi Allah nan yayi ya cancanta an yi Ubada da a bauta masa wahdahu, shi kaɗai. Shi kaɗai Allah ya cancanta a bauta masa, ba shi da abokin tarayya. Shi yasa a suratul Ikhlas Allah ya ce lam yalid wa lam yulad. Ku sani fa Allah bai haifa ba, kuma ba haifar da shi aka yi ba. Wato Allah ba wanda ya yi shi, kuma shi bai wato ainihin haifar ba a nan duniya, bare ka ce yana da magaji. Domin shi Allah huwal awwalu wal akhir, shine na farko kuma shine na ƙarshe. Saboda haka shi ya cancanta a kaɗaita shi da bauta da dukkan abin da ya shafa na wato ainihin kaɗaita shi cikin ibada. Samu dace, amin.